Eagle 24.
Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Shirin maulidin makarantar Nurul Islam wa Ta'alimul Lugatul Arabiya, wanda zai zo muku daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Mai yaɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, a kan titin Hauren Wanki, jikin filin Mahaha, kusa da gidan Malam Aminu Kano. Kamar yadda kuke gani, wannan shine maulidin da aka gudanar a ranar Juma'a na makarantar Nurul Islam, wanda ya kasance karo na 20 ana gudanar da shi. An dai gudanar da maulidin ne ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa da kuma sanya hannun malaman makarantar da dai sauransu, inda makota suka ba da gudunmawa. Kamar yadda kuke ganin taron maulidin, wanda ya kasance karo na 20 ana gudanar da shi a wannan haraban makaranta, a layin da makarantar ke gudanar da karance-karancenta, tare da masu taimaka masa Musa Haruna, Saifullahi Khalid, Malam Abubakar da Abubakar Khalid, sai kuma ɗan Alhaji Sani Haruna da dai sauran malamai. Bisa sahalewar makotan game da iyayen ɗaliban da kuma sauran malaman makarantar. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. A yayin gudanar taron maulidin ne aka nuno wannan hoto kamar haka.
Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. Sannan muna godiya ga wakilan Eagle 24, wanda su ma suna ɗaukar wannan maulidi mai albarka kai tsaye. Idan ka tafi shafin su na YouTube, shi ma za ka kalli wannan maulidi live yanzu haka. Saboda haka muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A yanzu
An dai gudanar da irin wannan tarurruka daban-daban kamar yadda kuke gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى هو الذي رأينا هذا اليوم سرور مولد النبي صلى الله عليه وسلم، نيابة العلماء في هذه المدرسة نور الإسلام وتعليم اللغة العربية. تتمرحب الآبياء في الذين حضروا هذا المولد النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله.
Allah, the most gracious and the merciful. All praise and thanks be to Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who let us witness this blissful night of Maulid Nabi Ummi, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. After them, we are here to welcome all and sundry to this very special occasion.
Tira na tira na tira. Ehehe. Bara in kana da in kana barunga. Oke. Unzugo unzugo zubli maulidin Nabi sallallahu alaihi wa sallama Nurul Islamiyya wa Ta'limul Lugatul Arabiyya. Oke. Ohozo nehe nehe ya bara otiya.
Yettoode tabbitani Jawmiraawo teddiɗo jaaliiɗo. Kisnu seniiɗo tabbitani dow annabiijo maako e laale maako. Jaɓɓaama e warki mawlidiiji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, janngirde Nurul Islam wa Ta'limul Lugatil Arabiyya. Mi waɗanan maraba e warki. Nde e ngentere nde barka, Allah waddi min, Allah hooru ko moye wuro jam, min getti Allah, Allah yara min hitaande garu jam.
Sarki da ya nuna mana wannan rana ta maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna yi muku barka da zuwa wajen wannan maulidi na Madrasatul Nurul Islam wa Ta'limul Lugatul Arabiyya karo na 20. Muna muku fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
Nan ma wani darasin karatu ne mai zaman kansa wanda aka nuna al'umma.
Bai yafe masa a wannan lokacin ba, sai da Annabi Adam ya ce da Allah ya yafe masa alfarmar shugaba, wato mai babban sunan nan Muhammadu Rasulullah. Malam, shi fa wannan suna da kuke ji na shugaba Annabi Muhammadu, kowa ya ci alfarmar wannan suna nashi, kaf halitta baki ɗaya, min awwaliha ila akhiriha. Malam, shi fa Allah ya zaɓa mai sunansa suna na daban.
Ya Allah, ko a zahiri ne, ya Allah, ko kamar kiftawar walƙiya ne, ya Allah, ko daidai da kiftawar ido ne, ya Allah, Annabi Muhammadu ne shi nake nufi. Shugaba, ka fi ƙarfin a ce sai shekara bayan shekara zan zo in faɗe ka wallahi.
Haka zalika, wannan shi ma irin nau'in karance-karancen da makarantar ta shirya ne domin farantawa al'umma.
Hassan ya ba shi amsarsa. Sai Sayyidina Hassan ya canza harshen sau ɗaya. Ƙoshi da ganin bai ƙara jin ƙishirwa ba.
Saboda albarkacin wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahu.
Ko kuma ka taɓa jin wanda Allah yake alkunya wajen faɗar sunansa? Baya kama sunansa sai dai ya yi lamari, ma'ana wakilin suna. Kai ni fa tun da Allah ya rantse da garin sama, tun daga nan na kame bakina. Na san cewa lallai gwanina gwani ne kuma gwanin gwanaye ne. Shi fa kawai ba za a taɓa gane shi ba, maƙurar ganewa ne, kuma ƙarshen zance.
Imamin annabawa da mala'iku, shugaba a sama, shugaba a ƙasa, kai shi fa kawai shi ne Muhammadun Rasulillahi. Idan an ce kyauta, shi a kansa rufe ƙofa ake, to in ban da shi ma, wa yake kyautar rai balle kuma a ce haƙuri? A babin ba a haɗa shi da kowa, domin ya wuce kowa, kuma ya ƙere kowa, ba a gwada kowa da shi. Manzon Allah kenan, shi ne kyakkyawan da yake gajiyar da kyawu da kuma kyawawa. In ka ji ana maganar kyauta, in ka ji ana maganar kyawu, manzon Allah ne bai bayyana ba, domin shi ya fi kyau kyau, shi yake sa kyau ya yi kyau. Duk wani abin dubawa da an kalle shi za a ga manzon Allah ya ƙere.
Daga bisani an yi jawabin maraba daga baƙi daban-daban wanda aka ba su dama suka tofa albarkacin bakinsu.
Masu girma manyan baƙi, iyayen yara maza da mata, mai girma babban malaminmu a wannan unguwa, Dr. Isa Adam, wanda muna tare da shi a wannan guri, da mai girma shugaban matasan Sharaɗa ko Sardaunan matasan Sharaɗa, Honorable Bara'u, wanda shi ma ya samu ƙarasowa wannan guri da 'yan tawagarsa, da sauran manyan baƙi maza da mata waɗanda ban samu a ambata sunayensu ba, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna murna, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana wanda muka taru domin taya juna murna da zagayowar shekara na watan haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya haɗa mu a wannan lada baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ikon tabbata akan ƙaunar wannan babban annabi da kuma tabbatar da mu akan wato kwaikwaita irin ayyukan da ya yi sirran wa jaharan. Muna fatan alkhairi ga dukkan mahalarta, da fatan yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Wanda makaranta Allah ya ƙara mata albarka, malaman makaranta Allah ya ƙara musu himma da hazaƙa, ɗaliban makaranta Allah ya ƙara ƙoƙari. Wa akhiru da'awaya anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mu yi wasu kalmomi a game da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba don haƙoƙin sauran ɗalibai da mahalarta wannan guri ba, to a iya abin da aka yi daga farawa zuwa yanzu, kamata ya ce an fara haɗa kaya. Daga farawa zuwa yanzu, abubuwan da aka yi saboda manzan Allah masu motsa zuciya cikin ƙaunar Annabi, to ba don haƙoƙin sauran ɗalibai da mahalarta ba, to da sai a fara kwashe kaya an kammala abin da ya kamata. To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. كما قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زينوا مجالسكم بالصلاة علي، فإن صلاتكم علي نور لكم يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك، إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود، عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله.
Nan kuwa wani shiri ne na musamman da aka shirya domin faranta wa mahalarta taron maulidin, wanda zai izina zai kuma zaburar da su wajen neman ilimi da kuma ƙarin fahimtar yadda aka shirya shi.
Ka ya mai cetonmu. Yamin, shimal. Yamin, yamin, shimal. Shimal. Ku zo. Ku zo.
Daga ƙarshe an tattauna da shugabannin makarantar ɗaya bayan ɗaya, inda aka fara da shugaban makarantar, Malam Labaran Isa Sharaɗa, ga abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kasancewar wannan maulidi mai albarka a wannan rana ake gudanar da shi, sunana Labaran Isa Sharaɗa ne, shugaban wannan makaranta Nurul Islam Ta'lim Lugatul Arabiya. A bisa murna da farin ciki, yau muna tabbatar da wannan maulidi don muna zagayo watan fiyayya a haihuwar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda muke duk shekara, kuma ya zama karo na 20 a wannan shekara. Don haka mune kowa da kowa fatan alkhairi, mune maƙota godiya, malaman makarantar mune musu godiya, tsofaffin ɗalibai mune musu godiya, 'yan uwa da abokan arziki mune musu godiya. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon sallallahu alaihi wasallama. Hatta 'yan gidan jaridu ma a gidan talabijin da rediyo na Eagle da sauran kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Nake cewa mu ci gaba da ƙoƙari wajen yaɗa sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi ne mafita, shi ne abin riƙewa a rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kammalawarsa ke da wuya, daraktan makarantar Musa Haruna ya bayyana cewar.
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan maulidi mai albarka. Kasancewa wannan maulidi shine karo na 20, to ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kamar yau aka fara gabatar da wannan maulidi, na ɗaya, na biyu, na uku, ga shi yau Allah ya nuna mana shekara 20 ana gabatar da wannan maulidi. Saboda haka ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana.
A wannan maulidi na yau akwai wani abu da ya faranta maka sosai ba za ka manta da shi ba?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, wannan maulidi ya faranta min abubuwa sosai. Kasancewar yanda muka haɗa tsofaffin ɗaliban wannan makaranta baki ɗaya da tsofaffin malamanta da sauran 'yan uwa da iyaye, gaskiya wannan ba ƙaramin faranta min yayi a wajen wannan maulidi ba mai albarka.
Ko saƙo za ka miƙa ga sauran al'umma ko kuma ɗalibai ko malamai?
Eh, to saƙona da zan miƙa ga sauran al'umma shine gaskiya ya kamata ragowar al'umma su jajirce akan irin wannan sha'annuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasancewar yanzu za ga cewa irin waɗannan maulidai za ga cewa abubuwan kullum suna ƙara yin baya. To ya kamata, yana da kyau a ce 'yan uwana su ƙara zage dantse domin ƙara farfaɗo da irin waɗannan maulidai namu na makarantun islamiyya da na makarantun dare. Domin kasancewar yanayin yadda ake tafiya nan gaba, idan aka wayi gari ana yin baya-baya, za ka wayi gari cewa za a rasa masu gabatar da irin wannan al'amura. To saboda haka muna kira ga sauran 'yan uwa da a ƙara ba da himma, a ƙara zage dantse sosai da sosai akan irin wannan sha'annuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Haka zalika, Saifullahi Khalid, wanda jigo ne daga cikin malaman makarantar, ga abin da yake cewa.
To alhamdulillahi, gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya bisa da ya ba mu iko da dama muke gabatar da wannan maulidi mai albarka, wanda alhamdulillahi wannan maulidi shine karo na 20 da muke gabatarwa a wannan makaranta mai albarka.
Wanda alhamdulillah cikin nasara ta Ubangiji ga shi dai wannan maulidi muna yin sa cikin ƙoshin lafiya, kuma muna godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Muna kuma roƙo ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya maimaita mana, ya sake maimaita mana, ya sa za mu ga na baɗin baɗin baɗaɗa.
Wani abu ne ya burge ka ya ɓata maka a daidai wannan zama da aka yi a yau?
To alhamdulillahi, gaskiya ni dai ba wani abu da zan ce ya ɓata min rai, sai dai in ce abubuwan da suka burge ni suna da yawa, wanda alhamdulillahi yanda baƙi da muka gayyata suka ba mu gudunmawa wajen halartar wajen wannan maulidi mai albarka, sannan da kuma iyayen ɗalibai da su ma sun ba mu gudunmawa sosai, sun zo sun halarci wannan maulidi mai albarka, wanda babu abin da za mu ce musu sai godiya, sai dai fatan Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, kuma ya sa dukkaninsu muna musu fatan Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya sa su koma gida lafiya. Kuma gaskiya ina farin ciki sosai wajen yadda nake nishaɗi jin yanayin yadda karatuka aka yi su na ban sha'awa, wanda gashi nan muna ta jin tarihin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa tare da kuma matayensa da kuma sauran bayin Allah na gari wanda suka bawa addinin Musulunci gudunmawa, wanda gashi nan shine kusan abin da ake ta yi a wajen wannan maulidi mai albarka. Babu shakka ina cikin farin ciki sosai yadda ya kamata.
Shi ma Malam Abubakar wanda ake wa inkiya Dogo, malami ne a makarantar, ya wakilci sauran malaman.
Abin da zan bayyana shine ina farin ciki sosai sosai da kuma yi wa godiya na waɗanda suka assasa abin, wato shi shugaba mai jagoranci Malam Labaran Isa Sharaɗa. Muna musu godiya kuma da fatan Allah ya saka musu alkhairi. Sannan kuma muna farin ciki, muna fatan Allah ya ɗore wata ran ma a yi ta shekara 100 insha Allah.
Akwai saƙo ga ɗalibai za a bayar?
Eh, so saƙon da za a ba zuwa ɗalibai shine su dage, su zage dantse. In suka dage suka zage dantse, to wata ran za su yi farin ciki, za su yi murna. Dan duk wanda ya yi ilimi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu talauci ko damuwa ta rayuwa bayan ilimi, insha Allah.
Daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin ɗaliban, ko me za su bayyana dangane da wannan maulidi da ya kasance karo na 20 a wannan makaranta?
Gaskiya ina farin ciki da haka, dan shekara 20 kenan muna makarantar nan. Mun yi
Menene ya burge ki?
A gaskiya abubuwa da yawa sun burge ni. Sai dai muna taimakon Allah ya ƙara nuna mana baɗi.
Menene bambancin maulidin shekarun baya da na bana a gurin?
A ya bambanta sosai gaskiya, gashi mun ji daɗi, 'ya'ya har jikoki wa'yansu sun zo Nurul Islam tun yayyenmu da ƙannenmu, amma gashi har mu haka.
Wani saƙo za ki miƙa ga sauran ɗalibai?
A gaskiya ina kowa fatan alkhairi da malamai na, ina musu fatan alkhairi, Ubangiji ya ƙara musu nisan kwana.
Eh to, alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, saboda duk shekara ana ƙawata guri, ana ba da tallafi yadda ya kamata. Bare ma shi Malam Labaran, Allah saka da alkhairi, da su Malam Musa, maulidi yana yin kyau kuma ana yi cikin ƙoshin lafiya, a yi a tashi lafiya.
Wani kira za ka yi da samari 'yan uwanka na gida wanda ba sa zuwa?
Eh, abin da zan ce musu gaskiya kawai su dawo makaranta, saboda ita makaranta in kana zuwa za ka dinga fuskantar abubuwa kala-kala, za ka koyi zama da mutane, za ka koyi zama da mutane. Kuma ita zuwa makaranta za ta bambance tsakanin mai hankali da mara hankali. Sai ga waɗansu suna abu ba su maraba da dabbobi. Duk rashin wannan, duk rashin zuwa makaranta ne. To irin wayannan ba abin da za mu ce musu sai dai kawai su dawo makaranta.
Farin ciki ka ji da ka kasance kai ɗaya daga cikin ɗaliban?
Eh, gaskiya ina jin daɗi sosai da na kasance ni ɗan makarantar nan ne.
Farin cikin da ne da wannan rana, to gaskiya dai ina farin ciki sosai da sosai. Na ji daɗi, na ji daɗi da Allah ya nuna mana wannan rana kuma ya maimaita mana ita. Mun ji daɗin maulidi, gashi zuwa har gari ya waye ana ta farin ciki, ana faɗar Annabi, muna jin daɗi mu ma. To ni dai gaskiya shekara ta ta biyu kenan, kuma na ji daɗin shekara da wancan da ta bara da ta wuce da wannan ta bana. Shekara ta biyu ina wannan makaranta. Gaskiya dai ina godiya ga malamai domin yadda suke jajircewa da mu. Akwai lokacin da ba mu zo ba ma za su zo lokaci su ringa mana faɗa akan lalle lalle mu zauna mu yi karatu, saboda idan ba mu tsaya mun yi karatu ba, rayuwar mu takan juyawa Zuwa wani hali mara kyau, tunda in dai ba mu karatu ba, ba mu nemi kuɗi ba, har rayuwar mu za ta iya canjawa zuwa wata iriyar rayuwa.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Maulidi na makarantar Nurul Islam wa Ta'limul Lugatul Arabiyya da ke unguwar Sharaɗa gindin Garu, ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. A madadin kafatanin abokan aiki da malaman makarantar da kuma maƙota da sauran al'umma mahalarta, sai wanda ya ɗauki sauti a na'ura, Muhammad Imrana Ashir, ni Labaran Isa Sharaɗa nake cewa mu kasance bisalam ma'asalam.
Eagle 24, garkuwar al'umma.